Wal mutallaqatu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Wannan aya ta suratul Baqara ta sauko ne don ta yi mana bayanin hukuncin idda na mata waɗanda mazajensu suka sake su. Akwai hadisin Asma'u bintu Yazid bin Sakan al-Ansariya radiyallahu anha. Yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 997. Asma'u bintu Yazid tana cikin sahabban Annabi Muhammad. Ta ce, "Tulliqtu ala ahdi Rasulillah." An sake ni a zamanin manzon Allah. Walam yakun lil mutallaqati iddatun. Kafin wannan lokaci mace idan an sake ta ba ta yin idda. Fa anzalallahu hina tulliqtu al-iddata lit-talaqi, sai Allah Maɗaukaki ya saukar da hukuncin idda ga matar da aka sake. Fa kanat awwala man unzila fiha al-iddatu lit-talaqi Asma'u bintu Yazid, ita ce mace na farko wacce a dalilinta Allah Maɗaukaki ya saukar da aya da yake bayani a cikinta game da idda na mata. Kafin mutuwan aurenta babu idda ga mata a zamanin Annabi Muhammad. Daga kanta Allah ya saukar da wannan aya. Hadisin yana cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 996 zuwa 97. Hukunci na idda rahama ce ga al'ummar musulmai, rahama ce mai girma wacce Allah Maɗaukaki ya yi nufinta ga mabiya Annabi Muhammad, domin akwai hikima a cikin idda. Malamai sun yi bayanin hikimomi waɗanda Allah Maɗaukaki ya saka a cikin idda na aure. Daga cikin malaman da suka yi bayani akwai Ibnul Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Ya ƙirga fa'idoji da dama waɗanda musulmai suke samu a dalilin idda na aure. Daga ciki ya ce na farko, hikimar da Allah Maɗaukaki ya sa a cikin saki bayan an gama a aure ya mutu tsakanin ma'aura kafin mace ta yi aure ta yi idda. Hikima ta farko, domin a tabbatar da cewa mahaifanta babu wata halitta da ta saura tsakaninta da wancan mijin da ya sake ta kafin ta yi wani aure. Me ya zatonka da a ce rayuwa tana nan yadda take kafin zuwan Annabi Muhammad? In an sau mace kawai sai ta yi aure, tana iya tafiya gidan wani mijin da ɗan wani miji. Don haka Allah Maɗaukaki ya saukar da aya yake bayani game da hukuncin idda, domin haka ita idda rahama ce ga musulmai. Na biyu, idda tana zama ta'azimu khatari zawaji wa rafu qadrihi. A dalilin idda musulmai suna gane cewa aure yana da kima, yana da daraja. Idan mace ta san cewa bayan aurenta ya mutu za ta zauna na wani lokaci kafin ta yi wani aure, wannan zai sa ta gane cewa lallai fa auren nan yana da daraja a wajen Allah. Na uku, tatwilu zamanin raj'ati lil mutalliki, saboda a tsawwala lokaci na dama da aka ba wa mijin da ya saki matarsa, ya samu isasshen dama yanda zai yi bikon matansa ya mai da ita.
Babu mamaki ɓacin rai ne ya sa ka sau matarka, sai aka baka dama matan nan za ta zauna na wani lokaci kafin ta yi aure. Wannan zaman da za ta yi, hankalinka zai kwanta har ka gane kuskurenka ko ita ta gane kuskurenta, ku dawo ku gyara aurenku. Da dai babu idda, da zaran an yi saki sai matar ta yi aure, daga baya in hankalinka ya kwanta babu yadda za a yi kuma a gyara. Hikimomi na nan da dama waɗanda Allah Maɗaukaki ya saka a tattare da idda na aure. Wallahi babu wani addini a duniya wanda yake da tsari kamar addinin Musulunci. Allah mun gode maka. Waɗannan ayoyi da suka yi bayani game da idda na mata sun ƙunshi al'amura da yawa. Ita wannan aya da muka karanta, da farko, Allah Maɗaukaki ya ce, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Hukunci na farko, Allah ya ce, matan da aka sake su za su zauna su yi jira na ƙuru'i guda uku kafin su yi wani aure. Duka matan da aka saka wajibi ne su zauna su yi jira, za su yi jira na ƙuru'i guda uku. Me ake nufi da ƙuru'i? Wannan fahimtar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta kasu biyu a kansa. Allah Maɗaukaki ya wajabta wa mace idan aurenta ya mutu, ta zauna ta yi jira na ƙuru'i guda uku kafin ta ɗaura wani aure. Ibn al-Asir, mai rasuwa shekaru 822 da suka wuce, Allah ya masa rahama. A littafinsa An-Nihayatu fi Garibil Hadisi wal Asar, a juz'i na 4 shafi na 32, ya ce wal aslu fil qar'i al waqtul ma'lum. Asali in aka ce alƙur'u ko alƙar'u a larabci ana nufin wani lokaci ne da aka keɓe. Yana ɗaukan ma'ana kashi biyu. Yana daga cikin kalmomi da Larabawa suke kiransu al'abudar, word with two opposite meanings, kalma ɗaya da suke ɗaukan fassara guda biyu kuma kowace fassara kishiyar ‘yar uwarta. Abin nufi shine, malamin ya ce in aka ce alƙar'u, akan ce wa mace tana cikin alƙar'u, wato aqra'atil mar'atu idza tahurat, idan mace ta gama haila akan ce mata tana cikin alƙar'u, ko wa idza ahabat, haka nan idan mace ta yi haila nan ma akan ce mata tana cikin alƙur'u. Don haka kalma ta ƙuru'i tana ɗaukan fassara kashi biyu, tana ɗaukan ma'anar haila, sannan kuma kalmar tana ɗaukan ma'anan tsarki da yake tsakanin haila biyu. Wannan yasa sahabban manzon Allah fahimtar su ta saba game da abin da Allah yake nufi da shi a cikin wannan aya. Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Matan da aka sake za su jira ƙuru'i uku. Me ake nufi da ƙuru'i uku? Fahimta ta kasu biyu. Ana cewa ƙuru'i haila, kuma ana ce ma ƙuru'i tsarki da yake tsakanin haila biyu. Sai ya zamanto da Aisha da Abdullahi bin Umar da Zaid bin Sabit, waɗannan dukkan su sahabban Annabi Muhammad ne, suka ce al-aqra'u al-aqharu. Abinda ake nufi da ƙuru'i shine tsarki tsakanin haila biyu. Ka duba Sunan al-Baihaqi a mujallal na 7 shafi na 415. Abinda ake nufi shine idza dakhalat fil haidati thalitha, in mutum ya saki matarsa bai mai da wannan mata ba har ta shiga haila na uku, da zaran ta fara haila na uku banat min zawjiha, to wannan mata kuma shikenan ba hali mijinta ya mai da ita. Wa halat lil azwaji. Wannan magana tana cikin Al-Muwatta, littafin al-Imam Malik, Allah ya masa rahama, a juz'i na 2 shafin 577. A fahimtar waɗannan sahabban na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, abin da ake nufi da salasatu ƙuru'i uku, wato shine tsarki guda uku. Don haka in mutum ya sau matarsa ta gama haila na uku, da ta fara haila na uku, to a wannan lokaci ba shi da ikon ya mai da wannan mata. Amma mafi yawan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga cikinsu akwai khulafa'ur rashidin, Su suna cewa al-aqra'u al-hiyabu, abin da ake nufi da al-quru'i ɗin nan da Allah ya faɗa a cikin wannan aya, salasatu quru wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, matan da aka saka su yi jira ƙuru'i uku kafin su yi aure. Mafi yawan sahabban Annabi Muhammad suna cewa abin da ake nufi shine haila guda uku. Me ya bambancin wannan fahimta da waccan ta farko, fahimtar su Aisha da Abdullahi bin Umar da Sabit, Zaid bin Sabit? Su suna cewa tsarki a tsakanin haila shi ake ce ma alqur'u. Mafi yawan sahabbai kuma suna cewa hailan kanta ita ce ake kira alqur'u. Don haka idan mace aka sake ta har ta fara haila na uku, to a fahimtar Aisha da Abdullahi dan Umar da Zaid bin Sabit baka da ikon kamai da ita. Don Allah ya ce dama za su jira ne ƙuru'i uku, tsarki uku, tsarki na uku ko ya riga ya ƙare tunda an fara haila na uku, baka da ikon mai da wannan mata. Mafi yawan sahabbai kuma suna cewa a'a, hailan ita kanta ake nufi da ƙuru'i. Don haka mace in an sake ta, kana da ikon ka mai da ita ko da ta shiga haila na uku, sai ta gama hailan kuma sai ma ta yi wanka. Ko da ta gama hailan ba ta yi wanka ba, kana da ikon ka mai da matarka. Wannan shine abin da ya kawo bambanci tsakanin fahimtar waɗannan sahabbai, Allah shi kara musu yarda. Sayyidina Umar ta nan ne ya samu bambanci da ɗansa. Abdullahi ɗan Umar yana cewa ƙuru'u da Allah yake nufi tsarki ne, babansa kuma yana cewa ƙuru'i da ake nufi haila ce. Ashe ana iya samun bambancin fahimta a tsakanin uba da ɗansa. Misali, akwai labarin Alqama, yana cikin Sunanul Baihaqi, mujallar na 7, shafi na 417. Ya ba da labari ya ce, inna rajulan tallaqa imra'atahu, wani mutum ya saki matarsa, thumma tarakaha hatta idza mabat haidatani was-salisatu ataha. A zamanin Sayyidina Umar yana halifanci, wani mutum ya saki matarsa, bai mayar da ita ba, ta gama haila na farko, ta gama na biyu, ta gama na ukun ma, wa qad qa'adat fi muktasiliha litaghtasila min as-salisa, har ta ɗibi ruwa ta kai banɗaki za ta yi wanka don ta gama haila na ukun, sai ga mutumin na ya zo gidan mijinta, ya zo ya yi sallama. Fa ataha zawjuha, inji Alqama. Mijin nan da ya taho ya tarar da ita ta shiga wanka, sai ya ce mata, raja'atuki qad raja'atuki qad raja'atuki, ya faɗa da ƙarfi don ta ji, na mai da auren ki fa, na mayar, na mayar. Ta gama wanka ta fito, ka mayar da aure? Eh. Ina kake? Na gama haila na farko, na gama na biyu, na shiga na uku, na gama, na shiga banɗaki zan yi wanka, ka ce ka mai da aure na? Ba zai yiwu ba. Sai dai mu je gaban shugaban masu imani, Sayyiduna Umar. Fa ata ya Umar Ibn al-Khattab, sai ga sunan gaban Sayyiduna Umar. Fa qala Umar libn Mas'ud wa huwa ila janbihi. Abdullah dan Mas'ud yana zaune tare da Sayyiduna Umar. Sai ga wannan mutum da matarsa sun kawo damuwarsu. Bayan sun karanta damuwar ga Sayyiduna Umar, sai Sayyiduna Umar ya dubi Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa, ma taqulu fiha, me zaka faɗa game da hukuncin wannan matsala? Mutumin nan dai matarsa ce, ya sake ta bai mayar da ita ba har ta gama jinin farko, ta gama na biyu, ta gama na uku, ta shiga wanka, sannan gashi yake ya mai da ita. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ara annahu ahaqqu biha hatta tattasila min al-haidati salisa. Ni ina gani shi wannan mijin shi ya fi cancantar ya mai da matarsa, tunda har bata gama wanka daga jini na ukun ba, ta gama jinin amma ai bata yi wanka ba, wata hilla laha salatu, domin sai ta yi wanka ne sallah ma yake halatta ta yi, in bata yi wanka ba ba daidai ba ne ke sallah, tunda kuwa bata riga ta yi wanka ba, halal ne mijinta ya mai da aurensa. Sai Umar ya ce, wa ana ara zalika, ni ma dai fahimta ta kenan, kai je ka da matarka. Fahimtar Sayyiduna Umar kenan, wato in an saki mace, matan nan sai ta gama jini na uku kuma ta mayi wanka daga wannan jinin kafin nan ne take haramta ga wannan mijin ya mai da aurensa.
Muddin ba ta yi wankan ba, ko da hailan ta ɗauke, to ba ta fita hakkin wannan mijin nata ba. Amma ɗan Sayyiduna Umar, Abdullahi bin Umar, shi ko fahimtarsa da zaran ta fara ma hailan na uku ba ma sai ta gama ba. Fahimtar Abdullahi ɗan Umar kenan da Aisha da kuma Zaid bin Sabit, waɗanda dukkansu sahabban Annabi Muhammad ne. Idan mace ta shiga haila na uku, shikenan babu hali a mai da aure, wato in saki na farko ne ko na biyu. Wannan fahimtar ta Sayyiduna Umar da kuma Abdullahi dan Mas'ud ita ce fahimtar Sayyiduna Usman da Sayyiduna Ali, Allah shi kara musu yarda. Labarin su ya zo cikin littafin al-Imam Shafi'i a mujallal na 2 shafin 108. Abdullahi bin Abi Bakar ya ba da wani labari, ya ce inna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Habban bin Munqidh. Akwai wani mutum daga cikin musulman Madina ana kiransa Habbanu bin Munqidh. A wannan lokaci Sayyidina Usman shi yake halifanci, wato bayan mutuwar Sayyidina Umar. Allah shi kara musu yarda. Habbanu bin Munqiz tallaqa imra'atahu wa huwa sahihun. Ya sau matarsa a lokacin lafiyarsa kalau. Wa hiya turdi'u ibnatahu, ita kuwa matar tashi tana shayar da yarsa, wato sun haifi ya guda, tana shayar da wannan yarinya, aurenta ya mutu. Fa makasa 19 shaharan la tahidu, wannan mata ta zauna har watanni 17 bata ga haila ba. Aurenta ya mutu amma bata ga haila ba tsawon wata 17. Me yasa? Yamna'u harraba'u an tahida, abin da ya hana ta yin haila saboda reno da take yi. Summa marida, ana nan sai mijin nata Habbanu ya kama rashin lafiya. Rashin lafiya ya tsananta. Shi Abdullahi bin Abi Bakar ya ce, to ni da kaina sai na gaya ma wannan mutumin, na ce masa inna mar'ataka turidu an tarisa, ina fa ganin cewa matarka ɗin nan tana so za ta gaje ka. Ka saki matan nan wata 17 kenan fa, har yanzu ba ta yi al'ada ba, ba ta ga jinin haila ba. To fa in ka mutu a wannan ciwo, ka tabbata matan nan za ta gaje ka, don kuwa ba ta gama idda ba. Mace ba za ta gama idda ba in an sake ta sai ta yi jini uku, matuƙar wannan mata dama tana cikin masu yin haila. Mutumin da jin haka ya ce haka ne, ya ce ai haka ne, muddin Allah ya nufa ka mutu a wannan jinya, to wannan mata fa tana cikin masu gadonka. Fa qala li ahlihi ihmiluni ila Usman, sai ya ce ma iyalinsa ku ɗauke ni ku kai ni wajen Sayyidina Usman, domin lokacin shine halifa. Aka ɗauke shi aka kai shi wajen Sayyidina Usman, hamaluhu ilaihi fa zakara lahu sha'na imra'atihi. Ya gaya masa Sayyidina Usman, kaji kaji labarin da ke tsakanina da matata, aure ya mutu wata 17 kenan yanzu, amma fa bata ga al'ada ba saboda shayar da yarinya da take yi. To kuma sai ga Abdullahi bin Abubakar ya ce min wannan jinya da nake ciki in na mutu babu shakka matan nan za ta gaje ni. Wannan abu yasa nace ni ban yarda ba sai mun zo gaban ka, haka ne ko a'a? Musamman ya kawo ƙararsa ga Sayyiduna Usman. A wannan lokaci da ya kawo ƙaran, wa indahu Ali ibn Abi Talib wa Zaid ibn Thabit, a wajensa akwai Sayyiduna Ali yana zaune, ga kuma Zaid ibn Thabit. Waɗannan dukkan su sahabban Annabi Muhammad. Sayyiduna Usman faqala lahuma Usman ma tara yani, to me kuke gani? Shin haka ne in wannan mutum ya mutu matan nan za ta gaje shi tun da dai bata ga haila ba? Faƙala sai suka ce nara annaha tarisuhu in mata, mu abin da muke gani dama shine muddin wannan mutum ya mutu matan nan za ta gaje shi tunda dai bata gama idda ba. Wa yarisuha in matat, kuma da ita ne ma za ta mutu a wannan hali to babu shakka shi ma yana cikin magadanta. Faraja a Habbanu ila ahlihi, sai wannan mutum ya ce to ku ɗauke ni ku maida ni gida. Aka maida shi gida, ya ce to ba zai yiwu ya sai da akuyarsa kuma ta dawo tana ci mai danga ba. Bai yiwuwa ya sau mata sannan kuma ta dawo ta yi gadon shi bayan ya mutu, ba zai taɓu ba. Me za a yi? Wa akhadha sai ya tafi ya karɓe yarsa.
An gaya masa cewa dama shayar da yadda ake yi shi ya hana matan ta yi al'ada, don haka sai ya je ya ƙwace ‘yar. Haramun ne, amma ya ƙwace saboda dai wannan mata ta ga al'adanta, don in ta ga al'ada kenan za ta fita idda, in ta fita idda ko da ya mutu ba za ta yi gadonsa ba. Ana ƙwace ‘yar kuwa, falamma faqadat riba, a lokacin da ta rasa yadda take shayarwa, hadat haidatan, sai ta yi haila ɗaya. Thumma hadat haidatan ukhra, sannan ta sake yin wani haila, ba a yi wa Allah dabara. Summa tuwfiya Habbanu, sai Habbanu kuma ya rasu. Duk dabara ta dai kada matan ta yi gada shi. Summa tuwfiya Habbanu qabla an tahiba salisa, kafin ta yi haila na uku sai Habbanu ya rasu. Fa ataddat iddatan mutawaffa anha, shikenan kuma iddanta sai ya canza ya koma ta kaba, don kuwa tana cikin matansa. Wa warasathu, kuma wannan mata ta gaje shi. Don haka yasa malamai suka ce idan aka sau mace tana shayarwa ba za ta gama idda ba matuƙar tana cikin matan da suke ganin al'ada, to dole fa sai ta yi al'adan nan guda uku, kamar yadda Allah ya faɗa. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Matan da aka sake su za su jira kafin su yi wani aure sai sun jira ƙuru'i uku, wato sai sun jira haila uku. Wannan magana tana cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam a mujallar na 34 shafi na 24. Malamai suka ce babu laifi don ta sha wani abu wanda zai gaggauta fitar da wannan jini don ta fita idda ɗin. Amma muddin al'adanta bai fito ba saboda shayar da ɗa da take yi, wannan mata ba ta fita idda sai fa lokacin da al'adan ya bayyana kuma ta yi jini guda uku, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya faɗa. Don haka babu shakka daga cikin fahimta biyu ɗin nan na sahabban Annabi Muhammad, fahimtar da tafi inganci ita ce fahimtar da mafi yawan sahabban manzon Allah suka tafi a kanta. Fahimtar ita ce, muddin aka sau mace, to ba ta fita daga wannan idda, bi ma'ana mijinta yana da ikon ya mayar da ita sai fa in ta yi jini uku, kuma ta gama jini na ukun har ta yi wanka, a wannan lokacin ne take fita daga hakkin wannan mijin nata. Wannan fahimta ita ce mafi ƙarfi. Me yasa? Saboda mafi yawan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fatawar da suka bayar kenan. Kuma domin kissa na Barira, baiwar Aisha, Allah shi kara mata yarda. Wannan labari na Barira shi ya tabbatar da cewa an samu nassi ƙarara daga manzon Allah akan cewa in an saki mace jini uku ne take, ba tsarki uku ake nufi ba, wato ƙuru'in nan jini uku ake nufi. Don haka miji yana da ikon ya mai da ita matuƙar dai bata gama jini na ukun, wato ta bata yi wanka bayan ta gama jini na ukun ba. Ita Barira baiwa ce a garin Madina a zamanin Annabi Muhammad. To takan yi wa Aisha hidima, matar manzon Allah, kuma tana da aure. Ana nan su masu mallakan nata sai suka sa mata kuɗi, suka ce in ta ba da wannan kuɗi za su ‘yanta ta. Sun sa kuɗin da yawa, ta zo ta nemi taimakon Aisha, Aisha ta agaza mata ta biya wannan kuɗi ta ‘yanta ta. Labarinta yana cikin Al'isaba, littafin Ibn Hajar, labari na 10,922 da Usdul Gaba, labari na 6,770. In ka duba Fathul Bari, sharhan hadisi na 5282, Ibn Battal ya ce, ajma'al ulama'u anna al-amata idza utiqat tahta abdin fa inna laha al-khiyaru min al-baqa'i fi ismatihi aw al-mufaraqa. Malaman sunna baki ɗaya fahimtar su ta zama daidai akan cewa ita baiwa idan tana auren bawa, idan baiwa tana auren bawa sai ta samu ‘yanci, to ita wannan baiwa an ba ta zaɓi, tana da zaɓin in ma ta ci gaba da zama da wannan bawan a matsayin mijinta ko kuma aurensu ya mutu. Ƙa'idar musulunci ta ba ta wannan dama, fahimtar malaman sunna kuma ta daidaito akan haka, in ji wannan malami. In dai baiwa tana da aure, tana auren bawa, ya zamanto ita wannan baiwa ta samu ‘yanci, to musulunci ya ba ta dama ko dai ta riƙe wannan mijin nata ko kuma auren ya mutu kenan.
Tana da ikon ta auri wani daban. A cikin Sahihul Bukhari daga hadisi na 5280 zuwa 82, an kawo labari na Abdullahi bin Abbas wanda yake bayyana cewa mijin Barira bawa ne kamar yadda ita ma baiwa ce. To gashi yanzu ta samu ‘yanci. Tunda ta samu ‘yanci, Aisha ta biya kuɗin da aka sa mata, ta ‘yanta ta, kenan tana da zaɓi in ma ta zauna tare da mijinta ko kuwa su rabu. Fa khayyaraha annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bata zaɓi ya ce, to wanne kika ga yafi, zaki zauna da mijinki ko kuwa a'a auren ya mutu? Abdullahi bin Abbas ya ce kana zauju Barira abdan aswadan, mijinta wani bakin fata ne, ana kiransa Mugisu. Yana tsananin son ita wannan matar tashi. To gashi kuma musulunci ya ba ta zaɓi, tunda yanzu ta samu ‘yanci, ko dai ta ci gaba zama da shi ko kuma auren ya mutu. Sai yana binta duk inda ta shiga a garin Madina, mijin yana binta yana kuka. Ya tsofu khalfaha ya buki fi turuqil Madina, duk inda ta shiga mijin yana binta yana ta kuka a hanyoyin Madina wa nawahiha da sassan Madina. Wa inna dumu'ahu tasilu ala lihiyatihi, har hawayensa yana zuba akan gemunsa. Ya tarabbaha, ki yi haƙuri mu zauna tare, musulunci ya baki zaɓi, ba a ce dole sai mun rabu ba. Litaktarahu falam taf'al, ita kuwa ta ki yarda. Duk inda ta shiga saboda tsananin sonta da yake yi, yana binta yana ta kuka akan ta yarda ta zauna da shi. Har dai suka zo wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala nabiyyu, a lokacin annabi yana zaune shi da Abbas babban shi. Manzon Allah yake cewa, ya Abbas, ala ta'jabu min hubbi mugisin Barira, baka mamakin irin son da Mugisu yake ma Barira? Ka duba mutum dattijo kamar wannan yana bin matarsa ko ina ta shiga a gari yana kuka sai dai ta yadda ta zauna da shi. Kai mamakin irin son da yake mata. Wa min bugdi Barira ta Mugisan, kuma kai mamakin kiyayyar da Barira take nuna wa Mugisu. Sai Abbas ya ce, to ya Rasulullah, ka sa baki mana, ko ya yarda ko ta yarda ta zauna da shi. Sai manzon Allah ya kira ta. Da ta zo sai ya ce mata, laura ja'atihi, me zai hana ki ƙyale shi ki zauna tare da shi tunda musulunci ya baki wannan zabi? Qala, sai ta ce, ya Rasulullah, ata'amuruni, shin umarni kake bani, ya zama mun wajibi kenan in zauna da shi ko kuwa a'a? An dai gaya min cewa shari'a ta yarda ko dai in zauna da shi ko mu rabu. To yanzu da ka kira ni umarnin nan wajibi ne? Qala, sai annabi ya ce, inna ma ana ashfa'u, ni dai ceto nake kawai, na dai sa baki ne saboda tausaya ma halin da ya shiga. Fa innahu abu waladiki, ki tuna mana shine fa baban ɗanki, kun haifi ɗa, ki yi haƙuri ki zauna da shi. Qala, ta ce, lau a atani kaza wa kaza ma kuntu indahu, wallahi da zai bani kaza da kaza ba zan zauna tare da shi ba, tunda bawa ne, musulunci ya bani dama in ma in zauna da shi ko in rabu da shi, la hajata li fihi, bani da wata buƙata wajensa. Ka duba littafin Abu Dawud da littafin al-Imam an-Nasa'i, wanda Ibn Hajar a dalilin kissan Barira ɗin nan sai da ya ciro fa'idoji da musulmai suke amfana da su game da labarin ita wannan baiwa har guda 300. Ka duba Fathul Bari sharhan wannan hadisi. To akwai hadisin Aisha wanda yake cikin littafin Ibn Majah a mujallar na farko shafin 640. Aisha ta ce a wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam umirat Barira an ta'tadda bi salati hiyab. An umarci Barira ta yi idda jini uku, haila uku. Yana cikin Irwa'ul Ghalil hadisi na 2120. Bisa ga wannan hujja, hadisi kenan ya tabbata cewa ma'anan ƙuru'i shine haila. Wannan ya nuna cewa fahimtar da tafi inganci kenan daga cikin saɓanin da aka samu a tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muddin an saki mace, wajibi ne ta jira jini uku, salasata quru, kafin ta yi wani aure, in ji Allah Maɗaukaki. Sai dai ita wannan aya bata bayyana mana hukuncin matar da aka sake ta kafin a tara da ita ba. Ayat tana magana ne akan hukuncin matan da an riga an tara da ita a cikin wannan aure sannan auren ya mutu. To ita wannan mata za ta yi idda jini uku. Game da matan da aka ɗaura aure ba a tara da ita ba, aure ya mutu fa, magana tana Suratul Ahzab. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن إذا طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
A suratul Ahzab aya ta 49 nan ne Allah ya bayyana hukuncin matar da aurenta ya mutu kafin ma mijin ya tara da ita. Ita hukuncinta baya cikin waccan aya ta suratul Baqara. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nakahtumul mu'minati, idan kuka auri mata masu imani, thumma tallaqtumuhunna, sannan kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, kafin ku shafa su, wato Allah yana nufin kafin ku yi jima'i da su, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, babu wata idda da matan nan za su yi saboda rabuwa da ku, inji Allah maɗaukaki. Idan kun yi aure sai auren ya mutu kafin a kai ga jima'i tsakanin miji da mata, to ita wannan mata babu idda a kanta. Allah da kansa ya bayyana wannan hukunci. Famati'uhunna, sai ku kyautata musu, bi ma'ana ku jiyar da su wani jin daɗi, abin nufi shine ku ba su rabin sadaki, inji Abdullah bin Abbas. Wa sarrihuhunna sarahan jamila, ku sake su kyakkyawan sakewa. Amma idan kenan wannan mata ba a kai ga tarawa da ita a cikin wannan aure ba. Wannan ayar take nuna cewa ba ka da ikon ka yi saki sai an yi aure. Ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati summa tallaqtumuhunna, sai kun yi aure sannan kuke saki. Wanda ya saki kafin ya yi aure, malamai suka ce sakinsa bai tabbata ba, saboda hadisai da yawa waɗanda ma suka samo asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da kansa ya faɗa, yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1916, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1667. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la talaqa qabla nikahi, babu saki kafin a ɗaura aure. La talaqa fi ma la tamliku, babu saki game da auren da baka riga ka mallake shi ba. Da yawa mutane sukan yi irin wannan tambaya, ina hukuncin mutumin da ya ce wa mace idan an ɗaura auren mu na sake ki? Sai ba ɗaura auren ba, don haka wannan sakin shirme ne. Allah ya ce sai an yi auren kafin nan kuke saki. Idza nakahtumul mu'minati summa tallaqtumuhunna, idan kuka auri masu imani sannan kuka sake su. Manzon Allah kuma ya fassara da cewa ba a yin saki kafin a yi aure. Ko da ka faɗi kalmar saki ɗin sau 1000, wannan kalma ba ta da tasiri tunda baka riga ka auri matar ba. Sannan kuma ita wannan aya ta suratul Baqara har yanzu bata ayyana wasu mata waɗanda ba su yin haila ba. Ai akwai matan da ba sa ganin al'ada saboda tsufa ko saboda yarantaka. Babu mamaki tsufa, yawan shekaru yasa ita mata hailanta ta ɗauke, ko kuma saboda ita matar yarinya ce bata kai ta fara haila ba sai aurenta ya mutu. Tunda musulunci ya ba da dama ana ɗaura aure tsakanin yara, yarinya ko bata kai ga ganin jini na al'ada ba, musulunci ya halatta a ɗaura musu aure. To don haka idan aka samu auren ya mutu fa, ita wannan yarinya da take karama bata fara jini ba, da kuma ita waccan da shekarunta sun yi yawa har ma ta bar ganin al'ada, Allah Maɗaukaki bai bayyana hukuncinsu a cikin wannan aya ta suratul Baqara ba. Al-Imam al-Hakim ya kawo hadisi na Ubay bin Ka'ab, yana cikin littafinsa al-Mustadrak, kuma ya ce hadisin ingantacce ne, a juz'i na 2 shafin 492. Al-Imam al-Hakim ya kawo hadisin Ubay bin Ka'ab ya ba da labarin cewa inna nasan min ahli al-Madina, akwai wasu mutane daga cikin Madina, lamma unzilat hadhihi al-ayatu allati fil Baqara, a lokacin da waccan aya ta suratul Baqara ta sauko, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, idan an saki mata su zauna su jira haila uku. Sai wasu mutane daga Madina suka zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce ita wannan aya ta suratul Baqara da ta sauko, hadhihi al-aya allati fil Baqara fi iddati nisa, suka ce laqad baqiya min iddati nisa'i idadun lam tuzkar fil Qur'an, as-sigar wal kibar allati qad inqata'a anhunna al-hiyab.
Akwai wasu mata waɗanda Allah bai bayyana iddarsu ba. Wannan aya ta suratul Baqara bata bayyana iddan waɗannan matan ba. Ita aya ta yi magana ne akan matan da suke yin haila. To ai akwai mata da shekarunsu suka yi yawa ba sa haila, su kuma idan aurensu ya mutu yaya iddarsu take? Akwai kuma yara waɗanda ba su kai su fara ganin al'adan ba. Wa zawatul hamli, sannan akwai masu ciki, mata in suna ciki ba sa al'ada galibi. To waɗannan mata da ba su yin al'ada saboda tsufa ko saboda yarantaka ko saboda juna biyu, su kuma ina hukuncin su? Shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Nisa'il Qusra. Malamai suna kiran suratul Talaq da cewa an-nisa'ul qusra, suratul Nisa'il Qusra, wato gajeruwar surar da ta yi magana akan hukuncin mata ita ce suratul Talaq. Akwai suratul Nisa wacce take gaban suratu Ala Imran, wannan ita ce suratul Nisa al-Kubra, babban sura da ta yi magana akan hukuncin mata. Sura kuma karama da ta yi magana akan hukuncin mata ita ce suratul Talaq. Allah ya saukar da aya, wallahi ya isna min al-mahid.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
A lokacin da waɗannan sahabban Annabi Muhammad suka kawo wannan damuwarsu ga manzon Allah, suka ce ya Rasulullah, waccan aya ta suratul Baqara ta yi magana akan matan da suke yin al'ada. To akwai matan da ba su yin al'ada, su kuma ina hukuncin su? Allah ya saukar da wannan aya, wallahi ya isna min al-mahidi, matan da suka ɗebe tsammanin ganin haila saboda yawan shekaru, min nisa'ikum in irtabtum, in kuna shakkan hukuncin su, to ga aya za ta yi muku bayani. Fa iddatuhunna salasatu ashhurin, idda su wata ne guda 3, lissafin wata za a yi ba jini ba. Wancan da aka yi magana ta suratu Baqara, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru, hukunci ne na matan da suke ganin al'ada, waɗanda shekarunsu suka yi yawa har ba sa yin haila, in ji Allah, to hukuncinsu wata 3 ne, za su yi lissafin wata ba lissafin jini ba, watanni 3. Sai Allah ya ce wallahi lam yahidna, da kuma waɗanda ba su fara yin ma haila ɗin ba, kamar yara ƙanana kenan, da yara ƙanana waɗanda ba su fara yin haila ba, da mata waɗanda shekarunsu suka yi yawa har ma haila ta ɓace musu, waɗannan hukuncinsu idan aure ya mutu wata 3 ake lissafi, in ji Allah Maɗaukaki. Sai ya ce wa ulatul ahmali, su kuwa masu juna biyu, mata da suke da ciki, ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ƙarshen idda su ita ce su haifi abin da ke cikin su. Da zaran mace ta haihu ta gama idda, in ji Allah Maɗaukaki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya kiyaye dokar Allah, Allah zai sa masa sauƙi cikin al'amuransa. Al-Imam Malik ya kawo labarin da aka yi tambaya ga Abdullahi dan Umar. Wani labari wato wanda aka yi tambaya ga Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, anil mar'ati yutawaffa anha zawjuha wa hiya hamilun, mata ce mijinta ya mutu tana da ciki. Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce idza wada'at hamlaha faqad halat, da zaran ta haihu shikenan halal ne kuma kowa ya neme ta da aure. To wannan fatawa ta Sayyidina Umar ce. Sayyidina Umar mahaifin Abdullahi dan Umar shi yake cewa law waladat wa zawjuha ala saririhi lam yudfan la halat. Da a ce mutum ne zai mutu ya bar matarsa da ciki, ya mutu ya bar matarsa da ciki, amma an tafi an kai gawarsa za a wanke, ba a ma wanke gawan ba, an kai bayan gida, shikenan sai matar ta haihu. Sayyidina Umar halifa daga cikin khulafa'ur rashidina ya ce wannan mata ta gama idda. Da mutuwan mijin zuwa wankansa a ce bai minti 5 ba, muddin ta haihu shikenan, da zaran ta haihu bayan mutuwarsa matan ta gama idda. In ji Sayyidina Umar, Allah shi kara masa yarda. Kuma fatawa ce ma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da kansa Annabi ne ba da wannan fatawa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, wa ulatul ahmali, masu juna biyu, Ajaluhunna an yaba'na hamlahunna. Ƙarshen iddansu shine su haifi cikin abin da ke cikin su. Da zarar mace ta haifi abin da ke cikin ta, shikenan ta gama idda, inji Allah maɗaukaki. Sannan ga labarin da Subai'a ta bayar bintul Haris, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1484. Ita Subai'a tana cikin mata da suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kanat inda Sa'ad bin Khawla, tana ƙarƙashin wani mutum da ake kiransa Sa'ad bin Khawla, yana cikin waɗanda suka yi yaƙin Badar, Allah shi kara masa yarda. To ana nan mijinta ya rasu, Subai'a bintul Haris, mijin nata ya rasu. Fa wada'at hamlaha, sai ta haihu, dama ya bata da ciki. Qabla an tambiya 4 ashhurin wa ashrun, kafin wata 4 da kwana 10 su wuce sai ta haihu. Dama ta kaba wata 4 ne da kwana 10. To ita mijin nata ya mutu ya bata da juna biyu. Kafin wata 4 da kwana 10 min wafatihi, daga mutuwarsa, sai ta haifi ɗa. Falakiha Abu Sanabil, akwai wani sahabi da ake kiransa Abu Sanabil bin Bakak, ya sadu da ita a hanya hina ta'allat min nifasiha wa qad iktahalat wa tazayyana, ta riga ta sa kwalli, ta yi kwalliya. Yace mata, akwai alamar da la'allaki turidina nikaha, akwai alamar da yanzu kin yi shirin zaki aure kenan. Tace ƙwarai kuwa. Sai ya ce a ba zai yi ki aure ba, innaha 4 ashhurin wa ashrun, ai wata 4 da kwana 10 aka ce min wafati zaujiki, daga mutuwar mijinki. Sannan shi mijinki ɗin nan da ya mutu, Sa'ad bin Khawla, bai kai wata 4 da kwana 10 ba, don haka ba za ki aure ba. Tace haka ne? Yace haka ne. Sai ta tashi ta zo ga Annabi Muhammad. Kwana 10 na takaba, sai gashi na haɗu da Abu Sanabil bin Ba'kak, yake ce min ai ba hali in yi wani aure sai an samu watanni 4 da kwana 10 daga mutuwar wannan mijin nawa. Ni kuma an gaya min cewa idan na haihu shikenan na gama idda. Menene gaskiyar abin? Sai manzon Allah ya ce irba bi nafsiki, ki sassautawa kanki, kar hankalin ki ya tashi. Faqad halla ajaluki, ai wa'adin ki ya riga ya cika. Tunda dama kina da juna biyu, idza wa ba'ati hamlaki, tunda kin haifi da, da zaran kin haifi da, kin haifi cikin, shikenan ajalin idda ya riga ya cika. Faɗin haka ke da wuya shikenan sai ta tafi. Dama ta riga ta yi wanka, ta fita daga wannan idda, ta samu ma'auri, suka zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya daura musu aure. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, yana bayanin sa yana Fathul Bari, mujallal na 9, shafin 471. Bisa ga wannan dalili malamai suka ce ita mace idan dai mijinta ya rasu tana da juna biyu, da zaran ta haihu shikenan ta gama idda. Fatawa ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2022, Fathul Bari, mujallal na 8, shafin 654. Abdullah bin Mas'ud ya ce fa kullu mutallaqatin aw mutawaffa anha zawjuha fa ajaluha an taba'a hamlaha. Duka wata mace imma aurenta ne ya mutu an sake ta, ya zamanto tana da juna biyu, ko kuwa mijinta ne ya mutu ya bata da juna biyu, to da zaran ta haihu shikenan ta gama idda. A ita ma waccan da mijinta ya mutu ya bata da juna biyu, da zaran ta haihu ta gama ta kaba. Fatawar manzon Allah kenan, fatawar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Abu na biyu wanda ita wannan aya ta Suratul Baqara take karantar da mu, Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, sai ya ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Baya halatta ga mata idan an sake su su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin mahaifansu in dai sun kasance suna imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Haramun ne matan da aurenta ya mutu ta ɓoye gaskiya. Idan wato auren nan ya mutu tana da juna biyu, wajibi ne ta faɗa ta ce auren nan fa ya mutu, ina da juna biyu. Sannan haramun ne ta ɓoye al'amarin hailanta, wanda yake nuna maka cewa musulunci ya ba da dama abin da mata ta faɗa shi za a yarda da shi. Da zarar mace ta ce ta gama idda shikenan sai a yarda, babu tone-tone, ba bincike. Don Allah ya ce su ne aka haramta wa su ɓoye gaskiya, kai kuma ba a tilasta maka ka bincike su ba. In aure ya mutu mace ta ce ta gama idda, shikenan aure ya ƙare kenan, idda ta ƙare. Idan kuwa akwai zargi da ake yi, to malamai suka ce nan ne Shari'a ta ba da dama a yi bincike, amma matuƙar ba zarginta ake ba, Allah ya ba da damar a ɗauki maganar da ta faɗa, illa dai ita ne ta ji tsoron Allah. Kada ta ɓoye gaskiya game da al'amarin hailanta, ta ce idda ya cika alhali bai cika ba. Ta ji tsoron Allah, kada ta ɓoye al'amari game da juna biyu. Idan tana da ciki, wajibi ne ta faɗa cewa lalle fa tana da juna biyu. Allah ya ce in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, amma fa in matan suna imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Abu na uku, Allah madaukake ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha. Allah madaukake ya ce mazansu suna da hakkin su mayar da auren su fi zalika, bi ma'ana fil idda. Muddin mace bata gama idda ba, miji yana da ikon ya mai da matarsa, in dai sakin na farko ne ko na biyu. Ba daidai ba ne a ce sai an nemi yardan ita wannan mata ko an nemi yardan iyayenta, matuƙar babu wani cutarwa a cikin wannan aure. Da zarar miji ya ce ya mayar da matarsa, shikenan aure ya koma. Ba sharaɗi ba ne sai matan ta yarda, idan dai auren mutuwarsa na farko ne ko na biyu, ba dai saki na uku ba ne, to mutum yana da ikon ya mai da matarsa in aradu islaha, matuƙar suna da nufin su gyara tsakanin su shi da matarsa. Abu na huɗu, Allah ya ce walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da hakki kamar yanda akwai hakkin mazan su a kansu bil ma'ruf, bisa adalci. Wato Allah maɗaukaki bai mai da aure kamar bauta ba. Bauta bi ma'ana ka ɗauki matarka tamfar baiwa. Ya kamata ka gane Allah Maɗaukaki ya ba wa matarka hakki a kanka, sannan kai ma kana da hakki a kanta, in ji Allah Maɗaukaki. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da hakki akan mazansu kamar yadda maza suke da hakki akan matansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin abin da wannan aya take nufi a cikin hadisin Amr bin al-Ahwas wanda yake cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1501. Amr bin al-Ahwas ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce ala kusani, inna lakum ala nisa'ikum haqqan, matanku kuna da hakki akan matanku, wa li nisa'ikum alaikum haqqan, kuma su ma matanku suna da hakki akan ku. Manzon Allah yake gaya masa habbansa, kuna da hakki akan matanku kuma matanku suna da hakki akan ku. Sai manzon Allah ya ce fa amma haqqukum, hakkinku da yake kan matanku, ala nisa'ikum fala yuti'ina furushakum man takrahuna. Ba daidai ba ne matanku su ƙyale wanda ba kwa so ya taka shimfiɗan ku. A shimfiɗa in taka ce, to haramun ne matarka ta ƙyale wani ya hau wannan shimfiɗa matuƙar baka yadda ba. In an ce shimfiɗa ko menene, hatta taburma, duk abin da ya zamanto dukiyar miji ne, ba daidai ba ne mace ta ƙyale wani yayi amfani da wannan dukiya ba tare da izinin mijinta ba. Wala ta'azanna fi buyutikum man takrahuna, sannan kada mata su ba da izini wani ya shigo cikin gidajenku waɗanda ku ba kwa so, bi ma'ana sai wanda kai ka yarda kafin nan matarka za ta ba wa izini ya shigo gidan, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa haqqukunna alaikum, hakkinku kuma da yake kan hakkin mata da yake kanku, an tuhsinu ilaihinna, shine ku kyautata wa matan, fi kiswatihinna, ta wajen suturan su, wa ta'amihinna, da abincin su, ku kyautata musu, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan mata na da hakki akan maza, maza ma suna da hakki akan mata, yadda Allah ya faɗa walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Haka nan hadisi ya zo cikin Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 1500, hadisin Muawiya bin Haida. Shi da kansa ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haqqul mar'ati ala zawji ya Rasulullah, menene hakkin mace akan mijinta? Qala, sai Annabi ya ce an tut'imaha idza ta'imta, in ka ci to ka ciyar da ita, wa an taksuwaha idza tasaita, in ka saka kaya to ita ma ka saka mata, wala tabribil wajha, kada ka doki fuskanta, wala tuqabbih, sannan kada ka aibanta halittanta, kada ka munana halittanta ka zage ta, wala tahjur illa fil baiti, sannan kada ka kaurace mata face a cikin gidan. Wato ko da ta yi laifi ne zaka nisance ta saboda horo, to ka tabbata dai a gidan ne, kada a samu kabar kwana a gidan. Wannan hadisin mun sha bayani a kansa kamar yadda ya zo a cikin Aunul Ma'bud, ya ɗauko maganar wani malami da yake cewa wa hadha amru irshadin yadullu ala anna min kamalil muru'a. Wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa daga cikin abin da ake so na kamala na mutuncin mutum, Wato baka zama ka samu cikakken mutunci a matsayinka namiji face ka ɗauki wannan hadisin na Annabi Muhammad. Ana son ka ɗauki wannan hadisi, in ka ɗauki wannan hadisi lokacin kake samun cikakken mutunci, saboda ka ɗauki umarnin manzon Allah tattare da zama da iyali. Annabi ya ce an yi tsu'imaha kullama akala, duk sa'ilin da ka ci abinci to ka ciyar da matanka. In kana so ka zama mai adalci yadda manzon Allah ya siffanta, to da zaran ka tafi waje ka sai tsire ka ci, riƙe wa matarka. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi kenan. Domin musamman Muawiya bin Haida ya tambayi Annabi akai, ma haqqul mar'ati ala zawji, menene hakkin mace akan mijinta? Me hakkin mace akan mijinta? Sai manzon Allah ya ce an tut'imaha idza ta'imta, in ka cika ciyar da ita, wa an taksuha idza tasaita, idan kuwa ka saka kaya to ita ma ka sa mata. Shine malamin da yake cewa ba tilas ba ne, amma ga wanda yake son ya bi umarnin Annabi Muhammad 100% ya kyautata biyayyarsa ga sunnar Manzon Allah, to idan ya ci wani abu a waje ya riƙe wa matarsa, wa an yaksuha idan tasa, kuma in ya ɗinka kaya yayi ƙoƙari ya ɗinka mata. Da yawa kakan samu mutumin da yake da kwano a waje, yana da abinci da ake saka masa a hotel, don haka bai damu da abincin gida ba. In ya taho aka ce ga abinci, dama abincin bai ba da nama ba, sai ce wannan lami ne, ani na ƙoshi. Tuni ya riga ya ci a waje, bai yi adalci ba, bai ɗauki umarnin Annabi Muhammad ba. Abinda manzon Allah ya faɗa, in ka ci ka ciyar da ita, wannan shine cikakken adalci na aure. Shi yasa Allah ya ce wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Bil ma'ruf bi ma'ana bisa adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su mata suna da hakki a kanku, kuma kuna da hakki a kansu. Hakkin ku da yake kansu, kada su ƙyale wanda ba ku so ya zauna akan shimfiɗan ku. Misalin sa shine labarin Ummu Habiba, matar manzon Allah. Ummu Habiba tana cikin matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Asalin sunanta Ramla, Ramla bintu Abi Sufyan. Ana kiranta Ummu Habiba, uwar Habiba, saboda ta haifi ya mai suna Habiba da wani mijinta da ake kiransa Ubaidullah bin Jahash. Suna cikin mutanen da suka fara musulunta a gaban Annabi Muhammad. Ubaidullah bin Jahash da matarsa Ummu Habiba, ita ce Ramla, sun musulunta da farko. Babanta shine Abu Sufyan, yana cikin manyan makiyan Annabi Muhammad a farkon musulunci. Kuma kabilarta Banu Umayya, wannan kabila su ne suka musulunta daga baya daga cikin kabilun Makka. Ya zamanto ita wannan mata ta yi ƙarfin hali ta karɓi musulunci, kuma a dalilin musuluncin nan saboda tsananin azaba da ake ganawa musulmai, manzon Allah ya umarni musulmai su yi hijira su koma Habasha. Tana cikin waɗanda suka yi hijira da ita da mijinta Ubaidullah bin Jahash suka koma Habasha, suna zama saboda tsira da addininsu. To dama tun kafin su yi hijira sun haifi ya, ita ce Habiba din. Ka duba al-Isaba a mujallar na 7 shafin 111, 14. To abin takaici, bayan sun koma Habasha sai mijinta ya zama Kirista, ya yi ridda, shi Ubaidullah bin Jahash ne. Ya yi ridda, da kanta ta ba da labari take cewa ra'aitu fil manam, ranar na kwanta sai na mafarki. Ina mafarki sai na ga mijina a wata siffa mummuna, Ubaidullah bin Jahash. Wannan mafarki da na yi sai na razana, ya tada hankalina. Ta ce to wa asbahtu, da gari ya waye, fa idza bihi qad nasara, sai gashi ya tabbata cewa mijinta ya yi ridda a jiya, wato riddan da ya yi shine dalilin ta yi wannan mummunan mafarki. To da safe sai take gaya masa, ta ce masa kaji kaji fa mafarkin da na yi jiya, ga abin da na gani, na ganka a wata mummunan siffa, sannan kuma ga labarin da ya tabbata cewa yanzu ka bar musulunci. Wannan abin da ta gaya masa bai ɗaga hankalinsa ba, in ji ta, ta ce fa akhbartuhu bil manami falam yahsul bihi, na ba shi labarin mafarkin amma bai damu ba. Wa akabba alal khamri, sai ma ya nace ma shan giya, hatta mata bai daɗe ba kuma ya mutu, ya mutu a kafirci a wannan siffa. To Ummu Habiba, bi ma'ana Ramla bintu Abi Sufyan, gashi tana da daraja, babanta babban mutum ne a garin Makka. Ga irin jarabawa da ta samu kanta, ta rabu da ‘yan uwanta saboda addinin Allah, sannan ta bar garin Makka saboda addinin Allah.
Bayan ta koma Habasha, ga mijin nata yayi ridda kuma ya mutu akan shan giya. Kaga wannan ta shiga wani babban jarabawa. Ta ce ina kwance, na kwanta, fa atani atin, sai na sake yin mafarki fi naumi. Fa qala, sai a mafarkin aka ce min, ya ummal mu'minin, ya ke uwar masu imani. Da jin haka fa zai sai na farka, sai na razana. Ya ke uwar masu imani, me ake nufi kenan da wannan mafarki? Abin nufi za ta auri Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fama huwa, ina mafarkin nan da safe, illa an inqabbat iddati, fama sha'irtu illa bi rasulin Najashi yasta'zin, sai ga dan sako daga wajen sarkin Habasha an Najashi. Ya sako mace ta zo, ana kiranta Abraha, ta zo daga wajen sarkin Habasha da sako zuwa gare ta. Faqalat, bayan mun gaisa sai take ce min, innal malik yaqulu laki wakili man yuzawwijuki, sarki ya ce ki wakilta wanda zai daura miki aure. Musamman sarkin Habasha ya aika mata wannan sako, dama can a ƙarƙashin sa suke, sun yi hijira sun koma wajen shi, shi yake kulawa da su. Ya aika ita wannan mata akan ta je ta gaya ma Ummu Habiba, Ummu Habiba ta wakilta wanda zai karɓi aurenta, wato wa zai walicci aurenta. Ta ce to ba hali in saba masa. Fa arsaltu ila Khalid bin Sa'id al-Umawi, ni dai ban yi musu ba, sai na aika ma Khalid bin Sa'id, yana cikin waɗanda suka yi ƙaura zuwa Habasha a wannan lokaci. Da ya zo ta ce masa to kaji kaji, ga ɗan saƙo ya taho min daga wajen sarki akan cewa in wakilta wanda zai karɓi aure na, wanda zai walice ni. Saboda haka nace ka je ka walice ni. Fa wakkaltuhu fa u'tiyat siwarain min fidda. Ita wannan mata da ta zo mata Abraha daga wajen sarki, sai ta kawo mata warwaro guda biyu na azurfa, kyauta ne daga wajen sarki musamman. Falamma kana al-ashiyu, da yamma, amara Najashi Ja'far bin Abi Talib, sai sarkin Habasha ya kirawo Ja'far wan Sayyidina Ali. Dama lokacin duk suna hijira, suna can ƙasar Habasha. Ya kira shi da wasu musulmai waɗanda suke tare da su a can Habasha ɗin. Wa man hunaka minal muslimina fa hadaru, suka taru a wajen sarkin Habasha. Fa khataba an-Najashi, bayan sun haɗu dama can an-Najashi ya riga ya musulunta, domin abin ya auku ne a shekara ta 7 daga hijiran Annabi Muhammad. Bayan sun haɗu, fahamidallaha, annajashi ya gode ma Allah, wa asna alaihi, yayyabo gare shi, wa tashahada, yayi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sun makala, sannan yake, amma ba'adu, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kataba ilayya, manzon Allah ya rubuto takarda daga Madina, ya aiko min wasiƙa, an uzawwijahu Umma Habiba, ya ce min in aurar masa da Ummu Habiba ɗin nan, saboda shi kansa Annabi ya zamanto shi zai ci gaba da renon imanin Ummu Habiba, Allah shi kara mata yarda. Annabi ya aiko min wasiƙa daga Madina akan cewa in aura masa Ummu Habiba, fa ajabtu, ni kuma na amsa masa cewa zan aura masa. Wa qad asdaqtuha anhu 400 dinarin, na ba da sadaki a madadin Annabi dirhami 400, wanda ya yi daidai da miliyan 2 kenan a yanzu, naira miliyan 2. Ya ce wannan ni na ware na bayar da shi a madadin Annabi Muhammad. Sun masa kabar da naniyar, sannan ya ɗebo kuɗin ya zuba suna kallo, ya ce ga kuɗin. Aka ɗaura aure. Wa amila lahumun Najashi, annajashi ya shirya ta'aman, abinci, aka yi walima, fa aka zo suka ci. Falamma wasala ilayya mal, bayan an gama ɗaura aure, sannan shi wannan waliyin nata ya ɗauki wannan sadaki ya kai mata. Da aka kawo mata sadakin sai ta ce a aqaitu Abrahata minhu 50 dinara, sai na ɗauki sule 50 daga cikin wannan sulalla 400 ɗin na ba ma ita wannan ɗan ƴar sako ta sarkin Habasha. Na ce ga wannan a matsayin tukuici ne gare ki. Kala ta ce faraddata alai, sai ta dawo min da kuɗin, ta ce ba za ta karɓa ba. Yaya ba za ki karɓa ba? Ta ce innal malika azima alayya bizalika, sarki ya ƙarfafa min, ya tsawatar min, ya ce idan kin bani wani abu kada in karɓa. Wa raddat alayya ma kuntu a'taituha, sai ta dawo min da duk kyautan da na yi mata awwalan da farko. Bayan abin ya auku washe gari, sun maja'atni min al-gadi bi udin wa warsin wa ambarin, aka zo mata da nau'ukan turare, kyaututtuka da dama, wa zabadin kasir. Fa qaddimat bi ma'a rasulin ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga dan sako manzon Allah ya turo shi daga Madina a tafi masa da matarsa a kai masa ita can. Aka ɗauki Ummu Habiba da ita da ‘yarta Habiba, ita ce Ramla da ‘yarta Habiba, aka kai su Madina tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ta tare wajen manzon Allah ba da daɗewa ba, shi kuwa babanta Abu Sufyan Ana ta gwabza yaƙi tsakaninsa da manzon Allah, an yi yaƙin Badar, an yi yaƙin Uhudu, an yi yaƙin Khandaq, har dai aka ƙulla sulhu. Bayan an ƙulla sulhu, babanta yana Makka, sai yana tsoron sulhun nan ya samu matsala. Aka wakilta shi ya tashi ya zo Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarfafa wannan sulhu fa yanzu za a zauna lafiya tsakanin Annabi da kuma kafiran Makka. Abu Sufyan ya tashi ya iso Madina. Dama ya samu labari cewa manzon Allah ya auri yashi. Sai ya ce to saboda abin da ya kawo shi don a ƙarfafa sulhu ne, bari ma ya wuce gidan yarsa. Sai gashi ya iso gidan Ummu Habiba cikin matan Annabi Muhammad. Fadakala alaiha, yana zuwa ya shigo gidan. Falamma zahaba li yajlis ala firashi Rasulillah, yana shigowa sai ga shimfiɗar manzon Allah dama yana ajiye. Dama akwai taburma ta manzon Allah a shimfiɗe. Abu Sufyan yana zuwa ya shigo gida kawai sai ya miƙe zai ya naɗa riga zai zauna a shimfiɗar manzon Allah. Fawwat hudunahu wuf, sai ta zare wannan taburman ta naɗe. Faqala, sai ya ce ya bunayya, ya ke yata, aragibti bi hadha al-firash anni an bi anhu? To ɗayan biyu, ko dai ni kike kyamata kar in zauna akan shimfiɗan nan saboda darajar ta bata kai da babanki zai zauna a kai ba, za a kawo wani kenan shimfiɗar da tafi wannan in zauna, ko kuma a'a shimfiɗar da take da darajar da tafi ni shi yasa kika naɗe. Wanne ne cikin biyu ɗin nan? Wanne aka kyamata, shimfiɗar ko kuwa ni? Qala, sai ta ce a'a, huwa firashu rasulillah. Wannan shimfiɗar da kake so ka zauna fa shimfiɗar manzon Allah ce. Bata ce shimfiɗar mijina ba, sai ta bawa annabi darajanta mafi mafi girma. Shimfiɗar manzon Allah ne, ba ta ce shimfiɗar mijina ba. Ta ce wannan shimfiɗa da zaka zauna a kai shimfiɗa ce fa ta manzon Allah. Wa anta imru'un najasun mushrikun, kai kuwa mutum ne najasa kafiri, yaushe zaka zauna a shimfiɗar manzon Allah? Fa qala, sai Abu Sufyan ya tagumi, sai laqad asabaki ba'di sharrun, lalle bayan rabuwar mu da sharri ya same ki. Yanzu ni kike gaya ma haka, ni ne najasa mushriki, don haka ba zan ma zauna akan shimfiɗar manzon Allah ba. Allah ke cewa la tajidu qauman yu'minuna billah.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu mutanen da suke imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, suna ƙaunar wanda ya saba ma Allah da manzon shi ba, ba za ka samu ba, in ji Allah, ba za ma ka samu ba, in ji Allah. In dai suna imanin da Allah da kuma ranar ƙarshe, to ba za ka samu ma suna son kafiri ba, ba zai yi ba. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Sai Allah yake walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, aw abna'ahum, ko ƴaƴansu, aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, ko danginsu. In dai akwai imani to ba ka fifita son wani akan son Allah da na manzon Allah. Bai yiwuwa a fifita son wani mutum akan son Allah ko son Annabi Muhammad, kowaye shi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suna daraja shi iyakan darajawa. Allah ya ce ula'ika kataba fi qulubihim al-iman, waɗannan su ne mutanen da Allah ya rubuta imani a zukatansu. Allah ka ba mu wannan siffa. Wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma Allah yake ƙarfafa musu da wani ruhi daga wajensa. Wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kuma Allah zai shigar da su gidajen aljanna Waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a gidan aljanna, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa rabu anhu, sun yarda da abin da Allah ya ba su. Ula'ika hizbullah, waɗannan su ne ƙungiyar Allah. Allah ka samu cikinta. Ala inna hizballahi humul muflihun. Allah yake ku sani ƙungiyar Allah ita ke nasara. Aisha ta ce lokacin da Ummu Habiba ta zo mutuwa, domin ta riga Aisha mutuwa, Allah shi ƙara musu yarda, sai ta aika ma Aisha, ta ce Aisha ki zo ina buƙatan ganin ki. Da ta zo sai ta ce mata kad kana yakunu bainana ma yakunu bainal bara'ir, mu matan annabi mun zauna tsakanin juna, to kuma akwai kishi, babu mamaki a dalilin kishi wani abu na saɓani ya shiga tsakanina da ke. Abin da ya sa na kira ki fatuhallili na ni min zalika, ina so ki yafe min duka saɓanin da ya auku tsakanina da ke. Aisha ta ce fa halaltuha, sai na yafe mata, wastaghfartu laha, na kuma nema mata gafaran Allah. Ta sake aikawa a kirawo Ummu Salama, aka kira Ummu Salama, ta ce mata da ni da ke duka matan manzon Allah ne, abubuwa sukan auku tsakanin kishiyoyi, ina son ki yafe min abubuwan da suka auku. Ummu Salama ta yafe mata, sai take cewa laqad sarartini sarraki Allahu, haƙiƙa kin faranta min rai, ke ma Allah ya faranta miki rai. Kafin ta bar duniya sai da ta nemi yafewan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan yake gwada maka cewa yana da kyau duk sa'ilin da ka zauna da mutum ka yi ƙoƙari ka nemi yafewarsa. Babu mamaki akwai abin da kai wanda shi bai sani ba, kai ka aikata masa shi bai ji daɗi ba, kai kuma baka yi shi da gangan ba, kuma akan samu abin da ma ka yi ɗin da gangan saboda tsawon lokaci har ka manta, sai ka ce wani a yafe min. Allah shi kara musu yarda. Abu na biyar wanda ita wannan aya take karantar da mu, Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja akan mata, wallahu azizun Hakim, Allah shine mabuwayi mai hikima. Wato darajan da maza suka samu akan mata saboda halittar da Allah Maɗaukaki ya musu, domin ya faɗa ya ce walin rijali alaihinna daraja, sannan ya faɗa mana kuma a wata aya ta suratul nisa'i ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Was-salihatu
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن طعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا.
inna Allah Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja akan mata, wallahu azizun Hakim. Ya sake maimaitawa a suratul nisa'i ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din. Mace in musulma ce to ta guji cewa maza da mata daidai suke, in dai musulma ce. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Da zaran mace ta hito ta ce mu muna buƙatar a daidaita tsakaninmu da maza, wannan mata idan ta san abin da ta faɗa tana iya fita musulunci, sai dai fa in ta faɗi shi ne a halin rashin sani. Allah Maɗaukaki ya ɗaukaka darajar maza akan mata, haka ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani, haka manzon Allah ya tabbatar mana a hadisansa. Saboda matan kafirai suna faɗa, kai ke mace musulma bai kamata ki faɗa ba, ki ce wai darajar namiji ɗaya take da darajar mace, wallahi ba gaskiya ba ne. Kuma su kansu sun san ƙarya ne. Bai yiwuwa a ce taron maza ɗaya ne da taron mata, bai yiwuwa a ce halittar namiji ɗaya take da halittar mace. Ita kanta mace ta san halitta ta namiji tana sama da halittar mace, wannan halitta ce ta Allah. Allah ya fifita halittar namiji akan mace, Allah bai yi zalunci ba. Kowa Allah ya bashi halittar da ta dace da shi.
Amma a ce za a daidaita, wannan ƙarya ne. In wata ta yi musu, ka nemi kwaɗo. Ka bari sai mata sun taru, ka jefa kwaɗo a ciki. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Allah ya ce maza suke tsayuwa akan mata bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda halittar da Allah ya fifita na sashi akan sashi. Kun ga wannan nassin Qur'ani, nassi ne na Qur'ani, Allah da kansa yake faɗin wannan magana. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda Allah ya fifita sashin halittar akan wani sashi. Don haka yasa ya ce namiji shi zai kula da mace, wa bima anfaqu min amwalihim, kuma saboda abin da maza suka batar na dukiyarsu. Namiji shi ke ba da sadaki a ka'idar musulunci kafin ayi aure. Fasalihatu qanitatun hafizatun, matan ƙwarai samu masu biyayya ne inji Allah. Matan ƙwarai, ashe duk mace in ba ta biyayya ba matar ƙwarai ba ce. Fasalihatu, matan ƙwarai, qanitatun bi ma'ana muti'atun, masu biyayya ne, hafizatun lil gaibi, masu tsaron gaibi, bima hafizallahu, abin da Allah ya tsare. Akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya fassara wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nisa'i, hadisin yana cikin as-sahiha, hadisi na 1838, mafificiya daga cikin mata, matar da tafi daraja. Annabi ya ce allati idza nazarta ilaiha sarratka, ita ce wacce in ka kalle ta sai hankalinka ya kwanta. Wa idza amartaha ata'atka, in ka ba ta umarni sai ta yi maka biyayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza gibta anka wa idza gibta anha hafizatka fi maliha fi malika wa nafsiha. Idan baka gidan ne kayi tafiya, ita wannan mata sai ta tsare maka dukiyarka kuma ta tsare jikinka. Da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka shine sai karanta wannan aya ta suratul nisa, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu qanitatun. Annabi ya fassara da cewa matar ƙwarai, mace da tafi daraja, ita ce wacce mijinta in ya kalle ta yake jin daɗi. Daga nan kake gane kuskuren mata. Mace bai kamata ta zauna a cikin ƙazanta ba, mace bai kamata ta zauna a cikin siffa mara kyau ba, domin in ta yi haka tana ma saba maganar Allah ne da kuma maganar manzon Allah. Ya kamata mace ta zauna ko da yaushe a siffan da in mijinta ya zo ya ganta zai sha'awa, in ji manzon Allah. Ya ce ita wannan mace a kiyama ita ce matar da tafi daraja, matan da mijinta da ya kalle ta zai sha'awa. Amma wasu mata ganin cewa shekarunsu ya ja, don haka ko adam ma ba sa yi. Allah bai bambanta mata matasa da kuma tsofi ba. Duka wata mace ya kamata a ce tana zama a cikin siffan da mijinta zai sha'awanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza amartaha ata'atka, kuma in ka yi mata umarni sai ta yi maka biyayya. Saboda wannan magana ta Allah, qanitatun, matan kware masu biyayya ne, qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma in baka nan, ita wannan mata tana tsaron dukiyanka kuma ta tsare ranta. Don haka matar ƙwarai ita ce wacce in kai tafiya baka fargaba gidanka al'amuranka za su lalace. Ka tabbata ko baka nan matan nan za ta tsare dukiyanka, in ka dawo za ka same shi kamar yadda ka bar shi. Sau da yawa za ka samu mutane suna tafiya na 'yan kwanaki uku, in sun dawo hankalinsu sai ya tashi saboda gidan ya lalace, sai sun sake gyarawa. Wannan ya saba maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata riwaya ta Sa'ad yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun min sa'ada, abubuwa guda uku suna cikin daɗin duniya, wanda ya same su ya samu daɗin duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu taraha fa tu'jibuka wa tagibu fa ta'manuha ala nafsiha wa malika. Idan mata ya zamanto ka kalle ta sai kai sha'awa, sannan in baka nan tana tsare kanta kuma ta tsare dukiyanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka samu wannan mata to ka samu daɗin duniya, saboda baka da fargaba, domin ita rayuwa kashi biyu ce, rabi yana gida, rabi yana waje. Idan rabi na gida bai yi daɗi ba, to rayuwarka a cikin musiba take. Ko ka fita, duk inda ka tafi tunaninka yana gida. Saboda haka wanda ya samu matar ƙwarai wacce in ya kalle ta sai ya ji sha'awa, sannan in baya nan za ta tsare kanta ta tsare dukiyanta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya samu wannan mata ya samu jin daɗi ɗaya daga cikin jin daɗi uku na duniya. Na biyu sai manzon Allah ya ce wadabatu takunu wati'a, ya zamanto kana da abin hawa mai sauƙi, fatulhiquka bi ashabika, wanda in ka hau zai kai ka inda duk kake so, ya isar da kai ga ƴan uwa, ya kai ka duk inda kake buƙata. Manzon Allah yake na uku, wadaru takunu wasi'a, Allah ya baka gida mai faɗi, kasiratul marafiqi, wanda yake da yawan abubuwan da ake buƙata. Gidanka mawadaci ne, baka da kuntataccen gida. Abubuwa uku ɗin nan in ka haɗa su, manzon Allah yake to ka samu duniya. Sai manzon Allah yake wa salatu min ash-shaqa'i, in kuwa ka samu uku kishiyoyin waɗannan to ka samu musibar duniya. Manzon Allah yake wahala ta duniya ta same ka in ka samu kishiyoyin uku ɗin nan. Manzon Allah yake almar'atu, kai ne ka samu mata, taraha duk sa'ilin da ka kalli wannan matan naka fa su uku sai ranka ya ɓaci, ka riƙa tunanin anya ba zan ƙara aure ba. To wannan mata babu shakka ta sa rayuwarka a cikin musiba. Kai kana da aure amma auren nan bai kwantar da hankalinka ba. In ka kalle ta hankalinka bai kwanciya. Manzon Allah ya ce wa dabbatu takunu wa qatufa, sannan yanzu kana da abin hawa din amma mai fitina. Yasa ake cewa Allah ya kare ka daga sharrin tsohon mota ko? Kana da abin hawa amma mai fitina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wanda aka hada shi da tsohon abin hawa, fitinannen abin hawa, wannan mutumin ya samu musibar duniya. Domin sai ya raba shi da komi, za ga mutum rayuwarsa ta lalace wajen hidima. Wa in taraktaha lam tuhika bi ashabika. Manzo Allah yake wa daru, idan ka samu gida ta kunu bayyaka matsatsen gida qalilatul marafiq, kima hakika ka samu kuncin rayuwa. Don haka abubuwa uku ɗin nan su ne daɗin rayuwa, ya kamata su mata su sani. Yana daga cikin hakki namiji akan mace ta kula da dukiyansa, sannan idan ya mata hidima ta yi masa godiya. Duk abin da miji ya bata ta ce ta gode. Wannan siffa ce ta matar ƙwarai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Har ma manzon Allah yana cewa la yanzuru Allahu ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. A ranar kiyama Allah ba zai kalli matan da bata godiya ga mijinta ba, wa hiya la tastagni anhu, bata wadatuwa da shi, duk abin da ya bata bai isa mata. Matan da bata godiya Allah bai kallanta a kiyama, mako mata wuta. Allah shi kare mu. Wannan ita ce siffa na alqanitatun. Allah yake fasalihatu qanitatun, matan ƙwarai masu biyayya ne. Yana daga siffar biyayya mace ta zamanto mai godiya ga mijinta. Wannan yana nuna ita wannan mata matar ƙwarai ce. Abdullahi bin Abbas ya kawo hadisi wanda ya inganta, yana cikin as-sahiha, hadisin 287. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ukhbirukum bi rijalikum min ahli aljanna, kuna so in ba ku labarin maza da suke shiga aljanna? Sahabbai suka ce muna so. Sai annabi ya ce annabiyyu fil janna, farko annabin Allah dai zai shiga aljanna, inji annabi Muhammad. Sai annabi ya ce was-siddiqu fil janna, sannan Abubakar as-Siddiq zai shiga aljanna. Wa shahidu fil janna, ba kuma Abubakar as-Siddiq kawai ba, duk mutumin da ya samu shaida na yawan gaskiya shi ma zai shiga aljanna. Haka na ash-shahidu fil janna, manzon Allah ya ce wanda ya mutuwar shahada zai shiga aljanna. Manzon Allah ya ce wal mauludu fil janna, duk yaron da aka haife shi yana jinjiri ya mutu kafin ya balaga zai shiga aljanna, ko da ɗan kafiri ne. Wannan ita ce fahimta mafi inganci daga cikin fahimtar da malaman sunna suka yi. Ka duba ahkamu ahli zimma mujallal na 2 shafi na 1115. Fahimta mafi inganci, kowane yaro ya mutu yana ƙarami matuƙar bai balaga ba zai shiga aljanna, in ji annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce wal mauludu fil janna, yaron da aka haife shi bai balaga ba ya mutu zai shiga aljanna. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah ya yi wa annabi Muhammad kyauta, in ji shi. Ka duba as-sahiha hadisi na 1881, manzon Allah ya ce Allah ya min kyauta duka wani yaron da aka haifa Allah ya min kyautansa zai shiga aljanna, dan musulmi ne ko na kafiri. Sai annabi ya ce wa rajulun zara akahu fi nahiyatil misr, mutumin da ya ziyarci dan uwansa a gefen gari, ya zuruhu fillah, ya ziyarce shi ne kawai saboda ƙaunar Allah, saboda ƙaunar addinin Allah. Manzon Allah ya ce fil jannati, shi ma zai shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce to maza kenan da za su shiga aljanna, wa nisa'ukum min ahli aljanna, matanku kuma da za su shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwadudu, su ne waɗanda ake ƙaunarsu suna ƙauna, masu nuna soyayya. Mijinta in ya kallace ta yayi sha'awa, ita ma in ta kalli mijinta ta yi sha'awa. Wannan kaɗai ya isa assignment gare ka. Shin ya tsakaninka da matarka yake? In ka kallace ta kana sha'awa, in ta kalle ka tana sha'awa ko a'a?
Idan babu, to ya kamata a gyara. Manzon Allah ya ce al'audu ala zawjiha, matan da take dawo wa mijinta. Sai manzon Allah ya bayyana abin da yake nufi, ya ce allati iza gabiba, idan wani abu ya shiga tsakaninta da mijinta, mijinta yayi fushi, ja'at, sai ta zo ta samu mijinta, hatta ta ba'a yadaha fi yadihi, ta ɗauki hannunsa ta ɗora cikin hannunsa, sun mata kulu, sai ta ce mar la azuqu gumban hatta tarda, ba zan yi bacci ba a yau sai ka yafe min, in ji Annabi Muhammad. Ko da shi ne yayi laifi, za ta zo ta ɗauki hannunta ta ɗora a cikin hannunsa ta ce mar ba zan yi bacci ba a yau sai ka yafe min. To wannan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta shiga aljanna, saboda ita ce ta ɗauki abin da Allah yake fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. A nan za mu dakata a karatunmu na wannan shekara. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Kuma kafin mu dakata akwai bayani kashi uku. Na farko, ina ba wa mutane haƙuri wanda bai ji amsa tambayarsa ba. Alhamdulillah, muna da malamai na sunna a garin nan da dama. Yana da kyau a gabatar da waɗannan tambayoyi ga malaman kuma a yi haƙuri. Ba wai an ƙi amsa tambayar nan saboda wani dalili ba ne, ko kuma kana iya min text, insha Allah zan baka amsa tambayar ka. Na biyu, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ga kwamiti da suka shirya wannan tafsiri. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa makomar mu da su baki ɗaya ita ce aljanna alfirdaus tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan 'yan kasuwa waɗanda suka ba da taimako da dukiyansu saboda shirya wannan tafsiri, Allah Maɗaukaki ya albarkaci dukiyarsu, Allah ya kare su daga dukkan sharri, Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa imaninsu, Allah ya sa makomar mu da su baki ɗaya ita ce aljanna. Haka nan ma'aikatan gwamnati da waɗanda suke bayyana mu gansu da waɗanda ba sa bayyana mu gansu amma muna tare da su a zuci, su ma Allah Maɗaukaki ya ƙarfafa imaninsu, Allah ya gafarta mana da su baki ɗaya, Allah ya sa makomar mu baki ɗaya ita ce aljanna. Haka nan kuma masu rikodin kaset ɗin suna yaɗawa duniya ta samu, hakika wannan babban aiki ne. Allah Maɗaukaki ya albarkaci sana'arsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Masu sauraro, Allah Maɗaukaki ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su ladan sauraro da suka yi, mu ma Allah Maɗaukaki ya ba mu ladan abin da muka faɗa da mu da su, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku a wannan haɗuwa. Haka nan wa'yan agaji da suke taimakawa da tsaro a wannan guri, Allah Maɗaukaki ya saka musu da alkhairi. Muna nema bayani na biyu shine muna neman yafewar al'umma baki ɗaya ta sashin kuskure da ya auku, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. In kana sauraro ka ji kuskure, to wallahi ba da gangan ba ne, ka tabbata kuskure ne Allah ya nufa zai auku. Saboda haka muna roƙon ka taya mu addu'a, Allah ya gafarta mana abin da auku na kuskure, kuma Allah maɗaukaki ya sa haɗuwar mu baki ɗaya ta zama ita ce aljanna. A waɗannan su ne takaitattun bayanai da zan gabatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.